Wallahi an samu sauƙin rayuwa a wannan gwamnatin fiye da gwamnatin da aka baro baya. Kaka na gita rantsuwa, wallahi alazim. In kuma akwai wanda zai iya rantsewa irin wannan, shi ma zai rantsuwa. Yanzu kai baka iya nuna mani mutanen da suke cin tafasa a Katsina yanzu.
Yanzu ba Ba a cin tafasa.
Baka iya nuna su. Kai ina ka gansu masu cin tafasa? Ni na je na gani da idona, amma yanzu ban gansu ba. Kuma na sha wucewa in ga ana ɗibar tafasa ana shigo da ita cikin gari, ni yanzu ban gani ba. Duk wanda ke da alaka da kayan masarufi yanzu da baya, masu saidawan ka je kake magana da su. In baka saye, misali, kila kai manomi ne, noma kawai kake yi, baka sayowa a kasuwa. Amma ko da baka sayowa, ai ka kai kasuwa ka san nawa ka sai da buhun masara, nawa ka sai da buhun shinkafa, nawa ka sai da buhun gero.
Akwai mutane daban-daban da suke ganin cewa kamar, ko suke zargin cewa kamar malam ya cire rigar malanta, yanzu ya koma ta siyasa. Har ma ana zargin cewa kamar ka je wani ofishi ko ka je wani gida an buɗe buɗin motar ka an zuba maka maƙudan kuɗaɗe, shi ya sanya ka hito kana ta maganganu masu kama da yaƙin neman zaɓe.
To wallahi tallahi ƙarya ake yi. Magana da na yi, Jani, ni har kullum ina comparing inda ake da kuma inda aka dosa da kuma inda aka baro baya. Wanda duk yake rayuwa baya ɗora ta a faifai, to babu shakka ba zai tantance akwai ci gaba ko babu ba. Domin dukkanin ci gaba ana ɗorawa ne a faifai a gane an ci gaba ko ba a ci gaba ba. Maganar da na yi, ni ban ce babu yunwa a Najeriya ba, ba shine lafazi ko furucin da na yi amfani da shi ba. Na kalli baya ne, ainihin gwamnatin da ta wuce a tarayyar Najeriya, na kuma auna da gwamnatin da ake ciki yanzu a tarayyar Najeriya. Sai nake gane cewa a matsayina na ɗan ƙasa kuma da ke da hankali cikakke da ilimi na sanin ina aka fito da ina za a, na ɗora abin bisa faifai, na fahimci cewa babu shakka al'umma ta fi samun sauƙin rayuwa da walwalar rayuwa ta fuskar abinci, kayan masarufi, kayan rayuwar yau da gobe da talaka, common man, ya fi buƙata fiye da duk wani abu a rayuwarsa, ya fi samun sauƙin shi a wannan gwamnatin fiye da gwamnatin da ta gabata. Ni wannan shine maganar da na yi. Kuma duk maganar da na yi ina da dalilai da hujjojin da zan iya kafawa, kuma duk mutumin da ke da hankali da hangen nesa da ilimi da kuma adalci a babin zance da fahimta zai iya fahimtar abin da na faɗa shine gaskiya.
To amma a taƙaice menene dalilin ka na yin wannan magana haka?
To dalilin da yasa na faɗi wannan maganar, har kullum ƙoƙari nake in ja hankalin al'umma, in nuna mata cewa mu riƙa gode ma Allah akan sauƙi idan ya samu. Domin shi Allah ya sanya ƙa'idar ƙari a cikin abin da yake na alkhairi sai an gode masa. Wannan shine babban dalilin haska ma al'umma wancan abun. Duk wanda ke Najeriya ya sani a gwamnatin da ta gabata muna sayan buhun shinkafa ko an sayi buhun shinkafa 110,000. Yanzu ana sayan shi 50,000 da wani abu ko 40,000 da wani abu a shinkafar mangal da ainihin sauran ire-iren su. Ana saya 40 da wani abu, 50 da wani abu. So kaga kusan rabin abin da ake sayanta a can baya. Babu shakka duk mutumin da ke cin abinci, mu dai a jihar Katsina da mafi yawancin abincin da mafi yawan abin ni mafi yawan abin da aka fi amfani da shi shine shinkafa. Babu shakka an samu sauƙin rayuwa. Babu wahalar rayuwa akan abin da aka baro a baya. Idan muka kalli masara, a wancan gwamnatin da ta gabata an sai buhun masara har 70,000. 70,000 an sai buhun masara a jihar Katsina. A kasuwannin jihar Katsina duk wanda ke mu'amala da masara ya san wannan abin da nake faɗan ba ƙarya ba ne. So kuma a daidai lokacin da yanzu babu shakka ana sayan shi 20,000 da wani abu. Waɗanda suke sayan kilo na gari, in mutum mai dogon tunani ne kuma yana da iyali, ya san me yayi a baya, na tabbata bai kai rabin abin da yake sai da kilon ainihin gari a yanzu ba. So wannan shine abubuwan da na auna, na ga cewa babu shakka in maganar wahala ake yi, to an yi wahala ne a baya. A wannan gwamnatin ba wahala ake ba compare to waccan ainihin abin da muka baro a baya.
Kawai dai abin da wasu ke magana shine kamar watakila malam bai yi la'akari da watakila a wancan lokacin farashin ya ɗaga sama amma mutane akwai kuɗi a ƙugun su, yanzu kuma farashin ya sauka amma babu kuɗi a ƙugun mutane.
Jani, ka daina wannan magana. Kana Najeriya a lokacin, ina Najeriya a wannan lokacin. In dai za mu ɗora abin a faifai na adalci, maganar a ce akwai kuɗi a ƙugun mutane a wancan lokacin ba gaskiya ba ne. Wallahi alazim ba gaskiya ba ne. Mutane suna cikin halin ƙaƙani ba a taɓa shiga halin ƙaƙani na rashin kuɗi a Najeriya ba irin gwamnati da ta wuce. Lokacin da aka yi cashless policy, mutane suna wahala ina ma za su ga kuɗi su gansu. Kana ma da kuɗin ka samu access da su ya zama maka tashin hankali. Kuɗi maganar ni a Najeriya nake kuma ina da iyali, kai ma kana da iyali. Matsalar mu mu talaka har kullum ba mu ƙoƙarin yaba alheri. Kullum wanda ke da mutunci a wurin mu shine wanda ke criticizing gwamnatin da ake ciki.
Wannan shine lissafin talakan Najeriya.
Watakila ko suna watakila wannan sukan ne don sun ga cewa wurare daban-daban an yi ba daidai ba.
A to, ai ba an yi ba daidai din ba. Har kullum ko da an yi ba daidai ba, ka rika kallon kuma inda alheri yake. Ai maganar ni da na yi, ba ina magana akan general abin da ke gudana akan gwamnatin tarayya ba ne ko abin da ke gudana a gwamnati, ba shi nake magana generally ba. Ina magana akan sauƙin rayuwa ne, wanda kuma shi sauƙin rayuwar nan yana da alaka da abinci, yana da alaka da magani a asibitoci da sauransu. So babu shakka yanzu an fi samun sauƙin rayuwa akan baya. Ni ban da shakka akan wannan, domin duk wanda ke da alaka da kayan masarufi yanzu da baya, masu saidawan ka je kake magana da su. In baka saye, misali, kila kai manomi ne, noma kawai kake yi, baka sayowa a kasuwa, amma ko da baka sayowa, ai ka kai kasuwa ka san nawa ka sai da buhun masara, nawa ka sai da buhun shinkafa, nawa ka sai da buhun gero. Malam Jani, mutanen mu ba su da adalci. A nan Katsina, wallahi alazim, akwai gidan da ƙarfe 10n dare aka kira ni, na je na ga mutanen nan tafasa a cikin garin Katsina fa. Wallahi alazim, tafasa matar take ɗebowa tana dafa ma 'ya'yanta suna ci, tafasa.
A wancan lokacin?
A wancan lokacin. Ni aka zo aka samu, ni na je har gidan da dare wurin ƙarfe 10n dare, ni na kai musu abincin da suka ci. Ba na faɗi ba ne don al'umma ta sani, a ina compare ne da abin da ake yanzu. Yanzu kai baka iya nuna mani mutanen da suke cin tafasa a Katsina yanzu.
Yanzu ba a Ba a cin tafasa
Baka iya nuna su. Ina kai ina ka gansu masu cin tafasa? Ni na je na gani da ido na, amma yanzu ban gansu ba. Kuma na sha wucewa in ga ana ɗibar tafasa ana shigo da ita cikin gari, ni yanzu ban gani ba.
Yanzu watakila zamanin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba a cin tafasa kenan a Katsina.
Ni kam da ban ga ana cin tafasa ba a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu.
Kila wancan tururuwar da kaga ana yi ko a gonakai ana ɗibar ta kace.
Ai ni da kai muna Katsina aka yi wannan rogo a wancan gwamnatin, yadda ka san nama haka ake mai layi. Kai ka sani, ina Katsina, kana Katsina. Jani, kar mu yaudari kanmu. Ni abin da nake so fa, ba wai ina son in wanke gwamnati ba ne, a'a, ina son in nuna mu riƙa zama mutane masu godiya, masu abin da Larabawa suke ce ma insafi, adalci. Mu riƙa yin adalci, shine kawai abin da nake so. Magana ta biyu kuma da nake so, wanda kai baka tambaye ni ita ba, maganar malaman jami'a ne, magana akan malaman jami'a. Shi akwai wani yaro da na ga ya rubutu, sai ban tausayi, saboda lokacin da ne gwagwarmayar rayuwa, shi bai ma shigo cikin rayuwa ba, tana yi gwagwarmaya. A lokacin da nake criticizing gwamnatin baya akan wasu abubuwan da nake ganin ba daidai ba, shi wannan bai ma iya buɗe baki ya magana. Kuma lokacin da na ce mishi na je na yi bayani cewa na je FUDMA mun yi magana, ba ƙarya nake ba, na yi magana da lecturori a FUDMA, malami ne ni a FUDMA, shi ya sani mai maganar. Kuma na yi magana da su. Kuma na lokacin ina karatu, ina PhD a 2019 ina Egypt, na dawo hutu, na shiga FUDMA, na rantse da Allah da ya halice ni, da na ga malaman, tausayin su na rika ji. Wallahi alazim, Allah shine shahidan abin da ke cikin zuciyata. Yanzu kuma da na shiga, na je na gansu, kuma su ke murna, suna bani labarin abubuwan da ban ma sani ba na alherin da ke shigo musu, kuɗaɗe daga federal government. Ya tambaye su in shi ba jami'a yake ba, ya fara koyarwa jami'an saboda dan neman duniya ne ya bar jami'a ya bi neman kuɗi. Amma ni har yanzu malami ne a jami'a. Ko yau ina da alaka, ina da ɗalibai a jami'a, gobe ma zan yi lecture a jami'a da ɗalibai. So kaga ni ina da alaka da community din da nake magana a kansa, ina da alaka da community din Katsina da nake magana a kansa. Abin da nake so shi talaka ya gane, har kullum ka zama mai godiya akan abin da Allah ya maka na alkhairi, na sauƙin rayuwa, ko yaya yake. In ka gode ma Allah, Allah sai ma ƙari. Sharaɗin da Allah ya sa ma rayuwa na samun sauƙi, Allah ta'ala ya ce: "La in shakartum la azidannakum." In kun gode, sharaɗi ne fa, in kun gode zan muku ƙari. Ina da yaƙini da tabbaci, wallahi an samu sauƙin rayuwa a wannan gwamnatin fiye da gwamnatin da aka baro baya. Kaka na gita rantsuwa, wallahi alazim. In kuma akwai wanda zai iya rantsewa irin wannan, shi ma zai rantsuwar. Abin da nake son al'umma ta gane shine, ina son, Jani, in fayyace ma al'umma, saboda da al'umma muke magana. Al'umma ta gane cewa watakan har kullum ba a taɓa gwamnati ba tun da ake rayuwa, tun da Allah ya kaddara duniya, ba a taɓa gwamnatin da babu mai shan wahala cikin ta ba. Ba a taɓa ba. Gwamnati mafi adalci ita ce gwamnatin manzon Allah. Babu wata gwamnati da ta kai ta adalci, amma akwai talakawa. Ka je ka karanta a tarihi sahabbai, Julaibibi lokacin da ya tashi yana son ya aure, sahabin manzon Allah ne. Da ya samu matar da zai yi auren, in ya je neman aure ba a san shi saboda talauci. Kowa na gudun talauci, na gudun babu. Da ya samu matar da yake so ya aura, manzo Allah ya ce to aje ya gaya ma dangin shi, har an sa sadaki. Annabi ya mashi ishara da gidan da zai je. Ya je, aka ce yarinya ta aminta da shi. Aka sa mashi sadaki dirhami 10. Bai da shi, ya dawo ya ga manzo Allah yarinya ta amince, iyayenta sun amince, har an samu sadaki. Ya ce ban da shi. Manzo Allah ce ka je ƴan uwanka, ya ce duk Madina kafi ni sani, manzo Allah, dangin mu ba mai iya tada wani. Kaga in har a lokacin manzo Allah akwai talaka, Allah bai yi alƙawarin kowa sai ya zama mai wadata ba. So ni ba ina maganar wai babu wai talakawa a cikin wannan gwamnatin ba ne, babu wanda bai rasa abinci a cikin wannan gwamnati. A'a, ina nufin wata kan idan muka kalli rayuwar entirely, a dunkule, a faɗaɗanta, babu shakka an samu sauƙin rayuwa a wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu fiye da abin da aka baro a baya. Ni ban da kokonto akan wannan. Haka kuma idan muka kalli rashin tsaro, ni da kai mun sani, da duk wanda ke da adalcin tunani, Ga mai adalcin tunani, ba me zan ce, ba gidajen tunani ba. Dan na ga wani yana maida mun martani, yana cewa malamin addini, malaman Kiristoci sun je sun ga mu shugaban kasa ana wahala. Ni tausayi bani. Kiristocin da shi in bai san abin da yake ba, bai ma fahimci siyasar ba, su wancan maganar da suka je dama suna kalubalantar tikitin. Saboda haka duk abin da zai nuna ma al'umma wannan tikitin ya kasa, a yau za su je su faɗe shi. So ba wani jarumta ba ne dan ka zo ka gama mutum abin da yake na ƙarya. Ba jarumta ba ne, ba jarumta ba ne. Sai ya ce wai ni na yi ƙarya, yana cewa malamin addini yayi ƙarya. Wallahi lazim ni ba ƙarya ne ba, ba ƙarya ne ba. Shi din in adali ne, shi mai maganar dan gwagwarmayar neman suna, ba maganar neman suna ake yi ba. Waɗancan Kiristocin ba sa ƙaunar Muslim Muslim ticket. Ni na sani, shi ya sani, in adali ne shi. To baka a watakan a tsammanin adalci a wurin mutumin da dama can makiyinka ne. Dama tun asali
Dama tambayar da nake so in maka kenan, in ce akwai mutane daban-daban da suke ganin cewa kamar, ko suke zargin cewa kamar malam ya cire rigar malanta, yanzu ya koma ta siyasa. Har ma ana zargin cewa kamar ka je wani ofishi ko ka je wani gida, an buɗe buɗin motar ka, an zuba maka makudan kuɗaɗe, shi ya sanya ka hito kana ta maganganu masu kama da yaƙin neman zaɓe.
To wallahi tallahi ƙarya ake yi. Kaji kuma na ce maka wallahi tallahi billahi ƙarya ake yi. Kuma duk wanda ya wannan ƙarya, na bashi da Allah da ya halicce shi. Ni dai Allah ya san gwagwarmaya tun duk wanda ya san Abu Ammar a Katsina ya san dan gwagwarmaya ne ni. Saboda haka gwagwarmayar nan kuma ta tabbatar da abin da yake shine daidai. Kuma ban damu da cewa wai sai kai ka yarda da ni a yanzu ba. Ban damu da wannan ba. A abin da na hasaso shine daidai a bisa ma'auni na fahimta irin tawa da ma'auni na adalcin da nake iya ma rayuwa. In na ɗora a skeli na ga wannan shine daidai, wallahi ban damu da duk wani mai zagi mai zagi ba, tunda Allah ma wasu sun zage shi, wanda shi kawai halicce shi ya samar da su, amma sun zage shi. Wasu sun zage manzon Allah da yafi kowa adalci, wani ya kalle shi ce kai ba adali ba ne. To dan ka ce mu Abu Ammar maƙaryaci, an ce manzon Allah maƙaryaci. So bai bani mamaki. Abinda Larabawa suka ce, mal hubbu illa lil habibil awwal. Duk mutumin da ya ce yana ƙaunar ka a farko, ko da yanzu daga baya zo ya ce bai san ka, akwai dalilin abin da ya faru. Amma duk mutumin da ya ce bai san ka tun farko, in ya zo ya ce yana son ka yanzu, to babu shakka ƙarya yake yi. Saboda ka Kiristocin Najeriya sun fito ƙiri-ƙiri, categorically sun gaya ma wannan gwamnatin lokacin da ake fafutukar kafa Muslim Muslim take cewa ƙarya ake yi, zalunci ne, ba su goyon bayan wannan zalunci. To dan sun je fadar shugaban ƙasa sun ce ana wahala, ai so suke dama duniya ta gane cewa wannan tikitin ya kasa. So wannan ba wani burgewa ba ne dan sun faɗi wannan, dama can adawa suke da Ai bai kasa ba.
shi. Amma tikitin bai kasa ba?
Ai babu shakka an samu sauƙin rayuwa. Tikitin nan ya zo da alkhairai da yawa, babu shakka akan wannan. Malaman jami'a, kamar da na buga misali, shi wannan da ya gudu daga jami'a ya je ya tambayi waɗanda suke jami'ar har yanzu. Ya koma shi ya koma ma neman kuɗi, amma sai riƙa cewa Abu Ammar ya koma neman kuɗi. Abu Ammar ko shi da ya san ni da yayyin shi da suka san ni sun san Abu Ammar ba a talaka ba. Sun san ni ba a matsiyaci ba, sun san ni da rufin asiri na. Ina fata ka fahimta jani. So amma shi yanzu a lokacin da na san shi, shi bai da komi, da ƴan uwan shi da na sani ba su da komi. Amma yanzu ya zo yana leƙe da wasu waɗanda yake son ya samu wani abu a hannunsa, har yake aibanta ni da ne magana akan jami'a, wanda ni na je jami'ar, kuma da gaske ne na je jami'ar, kuma na tattauna da malaman jami'ar, dan na yi lecture wallahi al'azim a jami'ar, kuma na tattauna da malamai. Kaje ce maka wallahi su suke tabbatar min da wannan. Har akwai lecturer da ya ce a bashi ma dama in na yadda in samu mishi dan jarida ya fito ya bayyana irin alkhairai da suke samu a jami'a da kuma irin alkhairan da ɗalibai suke samu a jami'a na ainihin wannan NELFUND ɗin da shugaban ƙasa ya samar. Policy ne da ke taimakon ɗaliban ilimi, ɗalibai 'yan jami'a, ɗalibai 'yan tertiary institutions, na yi masu registration in waɗanda 'ya'yan talakawa ne ba su da abin da su registration, a ba su bashi su karatu har sai sun fara aiki sannan su fara biya. Wannan babu shakka taimako ne wanda wannan gwamnati ta zo da shi. Policy ne da ba a taɓa samar da irin shi a Najeriya ba sai a lokacin. In ka buto can bayan Najeriya farko da mutane suka karatu kyauta, amma dai a ce ga wata gwamnati ta zo da tsarin da za a tallafi mai ƙaramin ƙarfi ya karatu a tertiary institution lokacin da karatu ya tsada, wannan gwamnatin ta zo da shi. Wannan policy din, wannan tikitin na Muslim Muslim ticket ya samar da shi. Wannan tikitin na Muslim Muslim ticket shi ke biya ma malaman jami'o'i damammakin abin da suka rasa, alƙawuran da aka yi da su a gwamnatocin da suka wuce, aka yi ko in kula da su. Wannan tikitin ya zo ya samar da sauƙi, ana biyan basussukan da aka yi wani agreement da wasu gwamnatocin da ko in kula suka yi. Gwamnatin da ta wuce sai da aka yi wata 8 ana yajin aiki. Wata 8. Duk wanda ke Najeriya ya karatu a tertiary institutions ya sani an yi lokacin da baka shiga ka gama karatu a kan lokaci saboda yajin aiki. Amma tun da aka fara wannan gwamnati ba yajin aiki ba. Shi wannan ba sauƙi ba ne.
Amma dai an ce ko tallafi ko kuma haƙoƙin malaman jami'a da ake biya da kuma sauran aikace-aikace, ana zargin cewa kamar duk don saboda 2027 ne.
A'a, to yanzu saboda Allah, kai da kake sallah ba dan bai kake ta? Ba da ka shiga aljanna ba? Ba da ka samu yarda Allah ba? To idan gwamnati ta kyautata ma mutane dan tana da wata manufa a gaba, to laifi ne? So ake a bari a ta shan wahala? Ai kaga wannan tunani ne wani yake wanda yake na gama garin mutane. Duk mai hankali ya san cewa kana abu ne dan wata manufa, dan gwamnati ta tallafa ma mutane, ta tausaya musu dan wata manufar da take da shi. Wannan bai zama laifi ba.
Bai zama laifi ba a jani. Kamar yanzu a ce na je na nemo wani alheri na kawo jihar Katsina don al'umma ta amfana, kuma sai a ce ina da ambition na takara, to laifi ne misali wannan? Wani da ya samu din bai kawo ba, shi da bai da ambition sai ya hana. Kai da kake da ambition ka ba al'umma ta mora, to me laifi a ciki?
Yanzu dai a taƙaice, Dr. Aminu Usman Abu Ammar ya gamsu cewa ko ya aminta cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu tana kan daidai.
A babu shakka, a bagiran da na yi magana akan shi na samun sauƙin rayuwa, da bagiran da nake magana akan shi na tertiary institution da samun sauƙin rayuwa da malaman jami'o'i suka samu compare to abin da aka baro baya, da ainihin bagiran da muke akan shi na insecurity, da ainihin inda ake yanzu, da kallo akan abin da muka baro baya, babu shakka wannan gwamnati ta yi ƙoƙari kuma ta taka rawar da ya kamata mu gode ma Allah da shi ya kaddara wannan da ya kwaranye mana dukkan wannan damar, domin shi ke yayewa. Babu wani wanda ya isa ya yaye ma mutane damuwa sai Allah subhanahu wataala.
DW Hausa, Hausa, Hausa.